Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu tambaya kan matsala ta bushewa, mata kenan, su ce ba ni'ima, suna bushewa. Wannan tambayar tana yawa, kuma mun yi bayani abubuwan da suke kawo wannan matsala ta bushewa. Matsalolin suna da yawa. To wannan taimakon da zan ba da a gurguje wanda za ki amfani da shi, sunan shi emergency. Ko da akwai bushewar kuma ko da akwai cututtukan da zan ambata, to wannan haɗin za ki iya amfani da shi, wanda kuma in Allah da zai taimaka miki ya daɗe kina amfani da shi. Amma ba shi yake nuna cewa kuma ba za ki nemi maganin waɗannan matsaloli da zan ambata ba. Idan kina da sanyin mara, kina da infection, kina da gonorrhea, kina da staphylococcus, kina da hawan jini, kina da diabetes, duk waɗannan cututtuka, kina da basir mai tsanani, to idan kina amfani da wannan abin da zan faɗa, insha Allahu rabbi za ki samu dawwamammiyar ni'ima ta wannan lokacin. Shi yasa ake kira emergency. Amma fa ba shi yake nuna ba za ki nemi maganin waɗancan ba. Wannan abu ne wanda za ki amfani da shi ya taimaka miki a lokacin da kike buƙata, sannan kuma zai ƙara miki lafiyar jiki, sannan kuma kazalika zai ƙara miki hasken jiki da kyan jiki. Ga yanan ko ina ana samun shi, duk inda kika je za ki same shi, abu ne wanda ma'arufi. Kafin nan, ga masu tambayar maganin sikila, yana nan har yanzu ana ba da shi, ga wanda yake buƙata sai ya tuntuɓe mu. Kuɓewa ce, na sha gaya muku, kuɓewa ɗanya ita za ki samu ƙwara biyar in ƙanana ne, in manya ne ƙwara huɗu ko uku sun isa. Su za ki yayyanka kamar yadda kika ga an yayyanka an zuba a cikin wannan kofin na gabanki da kike kallo. To haka zaki. Yaushe za ki yanka? Yaushe za ki jiƙa? Yaushe za ki sha? Za ki samu kuɓewarki ɗanya ki yayyanka ta bayan sallar isha'i. In kika yayyanka ta bayan sallar isha'i, sai ki samu kofi, ba lallai sai irin wannan glass cup ɗin ba, ko kofin roba ne, sai ki zuba wannan kuɓewar, sai ki cika wannan kofin da ruwa, sai ki samu abin rufewa ki rufe, sai ki bar shi sai da safe. Da daddare bayan sallar isha za ki jiƙa, sai da safe bayan wato an yi sallar subahi, gari ya waye, kin karya, za ki iya sha. Kafin ki karya za ki iya sha. Za ki sha yau, ki sha gobe, ki sha jibi. Aƙalla aka ce ana son aƙalla ki sha kwana 5, kwana 5. Insha Allahu rabbi, in dai matsala ce ta ni'ima, ɗaukewar ni'ima, matsala ta bushewar gaba, za ki mamaki cikin yarda Allah. Sai dai bai da daɗi, ba daɗi. Idan kika yayyanka kika zuba a cikin kofi kika rufe, da safe in za ki amfani da shi, sai ki kwashe kuɓewar ko kuma ki sa rariya ki tace ruwan, shi za ki amfani da shi. Kuɓewar ko ki wani abu da ita ko ki zubar, laba'as. Wannan ruwan za ki gan shi ya yi kauri, ya yi yauƙi. To wannan ruwan za ki kafa kai, ki kulla ido haka nan ki kwankwaɗe shi domin aikin da kike so ya miki. Allah ya sa a gwada. In kuma kika gwada kika ga yayi, to sanar da kishiyarki, abokiyar zamanki, za ki samu lada. Allah ya ba da ikon gwada.